Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Wai me ya faru ne duk na ganka wani iri?
Wallahi waya aka yi min. Abokina ne bai jin daɗi, har ma an kai shi emergency.
Subhanallahi, me ya same shi?
Wallahi kawai faɗuwa yi.
To, Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin. Yanzu ma daga nan asibitin zan je.
Ba za ka tsaya ka ci abinci ba?
Na ƙoshi, na ci abinci.
Ɗazu na kira Mabaruka.
Kin kira ta?
Eh.
Wace ƙarar ta yi miki?
So biyu na kira ta amma bata ɗaga ba.
Dama na san ba lallai ta ɗauka ba saboda ba ta da gaskiya. Amma bari na dama yi magana.
Safara'u, anya kuwa akwai numban nan a cikin wayan nan?
Kin ga kadda yake karaya.
To gashi dai na ga har mun kusa zuwa ƙarshen lambobin nan, amma babu wani abu da ya kama da account number a cikin wayan nan.
Kin ga ki dai dage mu ƙara dubawa. Don wallahi ni jikina yana bani fa za mu dace.
To Allah ya Hey, Sadi.
To kin ga ki ɗaga mana, ƙila akwai abin da yake so ya gaya miki.
Babu wani abu da yake so ya faɗa min, magana ce dai akan wannan wayar.
Da dai kin ɗauka kin ji me zai ce miki.
Kin ga ba fa zan ɗaga wayan nan ba saboda ba na sa rabu da wayan nan, ban samu na ɗan yagi wani abu daga cikin wayar abin da ke cikin account ɗin nan ba. Kai, daga an so wayan nan zuwa yanzu kin san ya Sadi ya kira ni ya fi so 70.
To ai shi ya Sadi so yake fashi ma ya fusgi rabansa.
Faɗi ki ƙara faɗa, na sani shi ma yaya Hafiz. Dan dai gaba ɗaya yanzu hankalin shi ba a kaina yake ba, da tun ya ci gaba da kwararo min kira ko ya ɗauko ƙafa ma ya zo. Dan dai yanzu ɗaukin mota ne a kansa.
Mota kuma?
Mota? Ai duk sun rabe motocin yaya Nurai tun kafin a zo da gado.
A'a, to ke ina taki motar?
Ƙyale su, shi sa ni ma nake so in zari tawa waya in fanshi a nan gurin.
Shi giya ƙawata, shi yasa nake mugun yinki.
Ni ma ina yin ki.
Wai yanzu duk wayan nan da nake yi, Ramla tana nufin cewa bata ga miss call ɗina ba. Ai ta kiran ki a waya. Kuma ki zo ki ga miss call ɗin mutum, amma kira ma sai ya zama wani abin nan. Kai.
To, ni zan tafi in Allah ya yarda. Sai dai fata na.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsara hanya.
Amin, amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Fata na tunanin ki zama mai amfani wanda zai amfane mu gabaki ɗaya. Ya zamanto cewa kuma mun riƙe alƙawarin juna kamar kika ce za mu yi magana. So zan taɓa ki a wayan Allah ya yarda ko zuwa da yamma ko zuwa gobe. Dan ki tabbatar da cewa dai magana zo da ita magana ce ta gaske, ba wai ta wasa ba, ba wasan yara ba ne. Eh, amma yin tunanin ma yana da amfani sosai. To zan koma.
To.
To na gode sosai.
Na gode, Allah ya kiyaye.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Ƙawata ku ne ƙasaita. Daga ina haka?
Wallahi daga gida nake.
Wai an sha tafiya. Sannu.
Ki bari dai.
Shigo. Bismillah.
Wannan kuma wane ne?
Wallahi wai sunan shi Alhaji Hamisu, shi ma neman auren da wai zo yi.
Wai me?
To ni auren ne gabaki ɗaya tsoro yake bani wallahi Bashir.
Me zai sa ya baki tsoro? Ni kuma a nawa ganin yin auren shi zai sa ki samu sauƙi.
Kai.
Bello. Musaddiq. Lafiya lau, sannunku. To Allah ya muku albarka.
Su fa tunanin su duk waɗanda za su zo neman aure na kawai ina da kuɗi.
Haka ne. Kin san wasu akwai son banza.
Nan fa haka El Mustapha ɗin Alhaji El Mustapha yake ya zo neman auren nan rige-rige ya yi tunanin ina da kuɗi har da wani ga kuɗi na ga nasa mu haɗa mai business da ya tabbatar babu. Yanzu ko kiransa ne ba ya ɗagawa.
Haka ne, amma kada ki musu kuɗin goro.
Shi ma kwanansa 2 da zuwa ya fara tambaya ta rancen kuɗi kamar wanda ya bani ajiya.
Amma duk da haka ba duka aka tara aka zama ɗaya ba.
Shari'a, ni fa yanzu auren nan wallahi baya gabana.
To menene a gabanki?
Menene a gabana? Ya wuce kula da Bello da Musaddiq.
To yin auren ki ai ba zai hana ki kula da rayuwarsa ba.
Bashariya, bari in kawo miki abinci. Dan Allah dan Annabi ki bar ni da wannan maganganun.
Yaya Saddiƙa ta yi ta kira na ban ɗauka ba. Saboda ka ce kan ɗauka, menene dalili?
Yi haƙuri, yanzu zan sanar da ke. Amma dai na farko.
Wannan fa?
Ke na sayawa.
Da gaske?
Na taɓa miki irin wannan wasa?
Kai, amma na ji daɗi. Ka yi min bazata.
Dama idan baki manta ba, ai na jima da miki alkawarin cewa zan saya miki sabuwar waya.
Gaskiya ne, amma ban yi tunanin za ka cika alkawarin nan a nan kurkusa ba haka. Kaga zan zama sabuwar amarya, ga kuma sabon ango, ga sabuwar waya. Ko ba haka ba yaya na? Me ya faru ne yaya Muktar? Na ga kamar babu walwala akan fuskar ka sosai.
Wata magana nake so miki, amma dai ina fatan Allah ya sa za ki fahimce ni.
Wace irin magana? Baka ce komai ba yaya Muktar. Tun da ka ce kada in ɗaga wayar yaya Sadiqa, gabana ya faɗi na tsorata. Menene ya faru?
Wata dama ce ta zo mana wanda idan har kika ba mu haɗin kai za mu mallaki abin da ba mu taɓa mallakansa a rayuwarmu ba.
Wace dama ce wannan yaya?
Sai dai damar ba za ta taɓa zuwa ba har sai da amincewarki.
Ka san babu abin da zai hana ni amincewa. Matuƙar za ta amfanar da mu baki ɗaya kamar yadda ka faɗa.
Kin tabbata za ki amince?
Me zai hana? Amma ka ƙi gaya min.
Tsoro nake kar ki yi wa abin wani mummunar fassara ko mummunar fahimta.
Ba zan yi ba. Faɗa min menene?
So nake a ɗaga aurenmu.
Me yasa?
Saboda ina so ki bani dama na fara auren Binta.
Binta?
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Mai maganin.
Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuba Tsire a cikin shirin Kwana 90. Muna gabatar muku da Abu B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, Treloli ko kuma Tifa na ɗaukar yashi. Za ku iya sayan kai ko kuma bodi.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
Wata tanka, LLP tanka da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Katafila, excavators, grader, loader, Sparko domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka dai domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan gano Dalar Gaida, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
Na ji duk bayananka, to amma tambayar da zan maka, menene laifinmu don mun alkinta wa marayu dukiyarsu?
Eh to, ba ku da laifi. Laifinku kawai shine da kuke nema ku ta gayyara rayuwarta da na 'ya'yanta.
Menene abin kassarawa a ciki? Wannan fa abu ne fa mai sauƙi. Mun fa ce ta kawo yaran nan, amma ta ƙi amincewa. To ya kake so mai mata?
Tsakani da Allah, ina ka taɓa ganin an raba mata da yaranta ƙanana ba kuma aure ta yi ba?
To yanzu ya kake so ai?
Ai na samu labari ma har gidan da take ciki kuka nema ku ƙwace. To idan kuka ƙwace mata wannan gida, ina kuke tunanin za ta je?
Wannan ita ya shafa.
Anya kuwa kuna tausaya marayun da ɗan uwanku ya mutu ya bari kuwa?
To ai ita ta kai mu kotu. To tunda ko har ta riga ta kai mu kotu, shikenan ta je kotu ta kwato mata haƙƙinta mana.
To ai ku kuka jawo har abin ya kai ga haka.
Ta yaya?
A zatonku ita a matsayinta na mahaifiyar yaran nan ba za ta iya ajiye musu dukiya ba? Ita fa ta haife su ba.
Kaga malam, ina ganin girmanka a matsayinka na kawunta, kuma ina ganin girmanka a matsayinka na babba. Saboda haka ina son ka ja girmanka. Kar ka sa kanka cikin wannan maganar, ba ta shafe ka ba.
Ta yaya za ka ce wannan magana ba ta shafe ni ba?
Kaga kawu, mu haɗu a kotu. Tunda kai ma kana son ka sa kanka cikin abin da bai shafe ka ba, mu haɗu a kotu. Wannan shine kawai abin da zan ce maka. Idan da wani abu da kake ganin zaka iya faɗa, kuma shine abin da ya kawo, zaka iya tafiya. So ina da meeting, akwai mutanen da suna jira na.
Amadu.
Kawo Bafale.
Wannan mutumin ya tare na hanya yana ta min magana soki burutsu.
Ko ba wannan kawun ba?
Shi fa ya ce maka magana su mai, wa baka masa bayani ba ne?
Rabu da shi, saboda kawai ya ga ba su da nasara kuma ba yadda za su yi da mu. Shi yasa kawai fa ya zo nan ya zo ya kama mu wani boran kunya. Shi yana ganin cewa mu kawan lasa ce.
Alo, Zulai. Yanzun nan kin gani daga ofishin Amadu na fito yanzun nan. Ai, ke dai sai dai a ce Allah ya kyauta. To ai dama na ga miki wanda ya nisa baya jin kira. Baffa ne? To ai yanzun nan muka haɗu da shi, amma duk kawar jaci. Sai dai na dawo kawai mu a magana kin da shi kenan.
Ɗazu ya kira ni A waya ya ce na sake miki gaisuwa. Ya kyauta. Kamar akwai abin da yake damunki. Duk na ga kin yi wani iri. Me yasa kika yi wannan tunanin? Magana suka yi. Kina ganin wannan dalilin ne ya sa ya ƙi faɗa miki maganar?
Na baka dama ka fara auren Binta?
Eh.
Amma da wasa kake yi, ko dai tsokana ta kake?
Ba zancen tsokana, da gaske nake.
Ko dai kunnuwana ne ba sa jin abin da kake faɗa?
Kin ji abin da nace sarai.
Wata Binta?
Binta nawa kika sani a tare da ni?
Binta? Wacce ba ta iya magana? Ba ta iya tafiya? Ita kake so yanzu ba ni ba?
Ba santa nake yi ba.
Ka ga malam, dakata. Ba santa kake yi ba, amma aurenta kake so ka yi? Wace irin wannan magana ce wannan?
Shi yasa tun farko na ce ina so ki fahimce ni.
Ta yaya za ka zo min da wannan irin wannan magana kuma kai tunanin zan fahimce ka? A iya sani na dai na san baka shaye-shaye. Bare ta na kwakwalwarka ta rikice ka zo min da irin wannan magana.
Shi yasa tun farko na ce ina so ki tsaya ki saurara ki fahimce ni. Wallahi ba santa nake ba. Me zan yi da wannan nakashashiyar?
Tunda har ka yi tunanin aurenta, tabbas akwai abin da za ka iya yi da ita.
Ba ita nake so ba, dukiyan da aka bar mata nake yi mana hari.
Kake yi mana hari ko kuma kake yi wa kanka hari?
Look, Mubaruka, dan Allah ki tsaya ki fahimce ni.
Na fahimce ka? Wato wannan dalilin ne yasa ka kawo min waya a matsayin cin hanci? Karɓi abinka.
Safara'u, mun duba wayan nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, babu wani suna da ya mana kama da an yi saving account number a wayan nan.
Gaskiya dai abun dubawa ne. Kina haka yana nufin yaya Nuraini bai yi saving account number sa akan wayarsa ba?
Eh mana, tunda dai gashi mun duba babu wani abu da ya nuna ya yi saving da wani sunan banki.
Kuma fa haka ne, tunda ya yi saving ai da za mu gani.
Yanzu me abin yi?
Kin ga bari in kira Faisal kawai.
Don Allah kira shi. Kin ga, bari in ɗan je ban ɗaki. Ah, amma kana gani.
Hello Faisal.
Hello Safara'u. Ya ake ciki ne? Kun gano lambar nan kuwa?
Wallahi Faisal, mun duba gaba ɗaya cikin wayan nan, babu lambar nan a ciki.
Kun duba sosai?
Wallahi ba irin dubawan da bamu yi ba, kwata-kwata ba mu gani ba.
Kin duba saƙonnin cikin wayar?
Wai kana nufin text message?
Eh, sai bayan mun rabu abin ya faɗo min. Wataƙila ya taɓa tura akawun ɗinsa an tura masa kuɗi.
Kuma fa hakan mai yiwuwa ne. Wallahi zai iya yiwuwa.
Ku bincika saƙonninsa.
Yanzun nan kuwa.
Sai dai ku hanzarta. Dan ina ganin lokacin tashi yayi.
To ba damuwa, yanzun nan za mu duba.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar
Ke, wai me ya ce?
Cewa ya mu duba saƙonnin da yake kan wayarsa. Maybe za mu iya cin karo da account number.
Good. Me yasa tuntuni ba mai kalan wannan tunanin ba kuwa?
Ke dai ki duba, Allah ya sa dai mu dace.
Amin ya Allah, ke dai Allah ya sa mu gani kawai.
Insha.
Akwai matsala fa.
Wai?
Anya ba yayi Sadi ba ne?
Inna lillahi, yanzu ya zan yi?
Ki san ya za a yi? Idan shi ne, ki ce mishi bana nan. Kin ji? Ni kuma sai in shiga ciki. Wayan nan yake so ya raba ni da ita. Kin ji?
Wai?
Ya yi Sadi ne.
Ya yi Sadi, sannu da zuwa.
Yau sannu. Ina Ramlat ɗin take?
La, Ramlat ko ta fita, ba ta nan.
Amma kuma ina ta kiran wayarta bata ga miss call ɗina ba ne?
Ba nisa ta yi ba, ta je dubiya ne, yanzu za ta dawo.
Ya kuma na ga wayarta nan?
La, ai ko mantawa ta yi.
Wasiyar
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi. Kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa ma kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data, ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft, ba mu da na biyu.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama, kashi 80% da suke karɓar magunguna, sun ce sun sha ba su warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90 cikin 100 da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari, mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar, za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani.
Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Ita ma cibiyarmu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanazan musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a koda yaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa.
Rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.